الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمردفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما في الذين خلوا من قبل ولن تبديلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina a shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 21 ga watan biyu, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam da shekara 2026. Kamar yadda muka saba tafsiri a wannan makaranta mai albarka, a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukanmu a cikin mizanin kyawun ayyuka ranar alƙiyama. Sannan muna cikin Suratul Ahzab. Jiya mun tsaya ƙarshen aya na 58, insha Allah za mu tashi aya na 59. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, ya ayyuhan nabiyyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Allah subhanahu wata'ala ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka, wa banatika, ka faɗa ma 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, sannan ka faɗa wa matan muminai, Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su rinka sanya manyan tufafi tun daga kansu har ya lulluɓe musu ƙafafuwansu gaba ɗaya. Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yuzan. Haka dai iya bambance matan musulmi masu imani da wa'inda ba su ba, domin kar ya kasance a cutar da su, a iya gane cewa wannan matan musulmi ne, wanda ba su sa tufafin da zai rufe musu tun daga kansu har zuwa ƙafafuwansu, a iya gane cewa su kuma masu irin wa'incan kama ɗin wa'inda ba su sanya irin wa'innan tufafi wanda zai rufe musu tun daga kansu har ƙafafuwansu gaba ɗaya ba, ba mata ba ne na musulmi. Wannan umarni ne daga gurin Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabin shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa wa matayensa da 'ya'yansa mata da kuma matan mumine baki ɗaya. Ba bambanci tsakanin macen da ta yi aure da wanda ba ta yi aure ba, matukan in ta balaga to dole ta ne ta sa tufafin da zai rufe mata tun daga kanta har zuwa ya rufe mata ƙafafuwanta gaba ɗaya. Sai ya sa Ummu Salma, Allah shi ƙara mata yadda, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tufafin mazaje masu imani zuwa rabin ƙwabri, in ya wuce irin sawu, in ya kai ba laifi zuwa irin sawu, in ya wuce irin sawu yana wuta. Sai Ummu Salma ta ce, to ya tufafin mata ya kuma dai kasance? Sai manzo Allah ya ce su kan tufafinsu ya rinƙa ma jan ƙasa, ya kai shuburi yana jan ƙasa. Bi ma'ana su sanya manya-manyan hijabi wanda zai ma sha zai rinƙa jan ƙasa. Kamar yadda na bayani, babu bambanci tsakanin matan aure da macen da ta balaga, ko da ba ta yi aure ba, dole ne ta sa hijabi. Wannan umarnin Allah subhanahu wata'ala ya fara umurtan annabi ne ya faɗa wa matayensa. Kamar yadda muka sani, ya zama wajibi akan ko da wa'azi ne mutum zai yi, ya fara yi daga gida. Sai dai ba lallai ba ne ko mutum ya wa'azin a gida a karɓa. Zai yi wa'azin a gida ba a karɓa ba, a waje kuma a karɓa. Kamar daga Annabi Lut alaihi salam, ya yi wa'azi daga gida, matarsa bata karɓa ba. Kuma tana ƙarƙashin annabi, bi ma'ana tana ƙarƙashin kiwon annabi, ƙarƙashin kulawan annabi. Amma Allah ya kaddara ba shiriyya ba ce, ta halaka. Ƙarshen dai iya wa'azi kenan ce annabi manzo ko? To ya yi wa'azin bata karɓa ba. Da ita ne ma ake haɗa baki ake aikata abin da yake wa'azi a bari. Sannan bayan mutum ya umarci iyalinsa, ya fara umurtan ‘ya'yansa mata su ma su ringa ƙoƙarin me sanya hijabi. Allah fa ya umarci manzo Allah ne, amma mu duba mu ga a yau da ga ba domin mu wai mun yadda in da ku zo makaranta ku sa hijabi, amma ba ku yadda in da ku je anguwa ku sa hijabi. Mafi yawan ku sai yan kaɗan. Kai wata mata ka ce wata matan aure wa dai kanke ce na so. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan kuma hijabi ba zai zama hijabi na musulunci karɓaɓɓe ba. Malamai suka ce sai ya haɗa wajen sharuɗa guda 10. A Sheikh Muhammad Nasir ya kawo cikin littafinsa Hijabul Mar'atil Muslima, ya yi littafin ko akan hijabin mace musulma. Akan abin da littafin kenan gaba ɗaya ce hijabi ba zai cika ya zama hijabi karɓaɓɓe wanda Allah ya yarda a sanya mata sanya ba, sai ya cika sharuɗa. Na farko shine ya kasance dai rufe mata tun daga kanta har ƙafafuwanta gaba ɗaya, fuskanta ne kawai da a gani da tafukan hannayenta, in fa ba a sallah ba kenan. Amma idan a sallah, fuskanta ne kawai za ta bayyana. In ta yi sallah ana ganin tafin ƙafanta a waje, ba sallah. Eh, ba sallah. Mace a sallah dukkanta al'aura ne, sai dai kawai fuskanta shine ba al'aura ba. A iyayenmu na da, daga ta da su yi sallah ba suna sauke zanin su har ƙasa ba, saboda sun san idan kika yi sallah tafin kafanki yana waje, sallanki akwai damuwa. Ba buƙatar ko tafin hannunki na sallah ki bayyana, sai dai a waje Misali, a wajen da ba sallah ba, wannan fuskan ki da tafin hannunki dan kin bayyana, wannan babu laifi ba ne. Amma in tafin hannun shi ma akwai ado, akwai lalle mai ado, ko akwai lalle an yi shi musamman lalle na ado, to haramun ne ki bayyana tafin hannunki. Allah ce wala yubdina zinatahunna, ko ku mata kar ku bayyana adon ku illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajen ku. Ko lalle kika yi, ba za ki bayyana shi ma kowa ba sai wa mijinki. Kuma wannan hukunci ba ya tsaya akan matan aure ba ne, hatta budurwa in dai ta balaga, to in da ta fita dole ta sa hijabi. Sannan in da ta fita ba za ta sanya turare ba. Manzo Allah ce duk macen da ta fita ta sanya turare, Allah ba zai karɓi sallanta ba har sai ta dawo gida ta yi wanka, wankan janaba. Malamai suka ce ko da sabulu ne mai ƙanshi ya shiga ciki. Mu duba mu ga ayo yadda ba mu ɗauki wannan matsayin komai ba, sai ranar alƙiyama kuma ki waye gari kina ga kin yi sallah ba sallah. Shine matsalan. Sai ranar alƙiyama sai kika ke kina tunanin kin yi sallah ko babu sallah. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen sanya hijabi. A matsayin ki na mata musulma, ya kasance da ki iya bambance kanki da mata da wanda ba musulma ba, an ga gida ce wancan musulma ce. In ma kin kai wani level a imani, za ki iya sa niƙabi. Amma mu sani ba wajibi ba ne sa niƙabi, mustahabi ne a zance mafi inganci. Amma hijabi kan sanya shi dole ne. Sannan hijabin ya kasance na farko shine nace tun daga sama, tun daga kanta har ya rufe mata kafafuwanta baki ɗaya. Na biyu ya kasance ba mai ado ba, ba hijabi mai fulawa fulawa ba. Na uku ya kasance ba hijabin da yake shara-shara ba wanda za a iya ganin jikinta. Haramun ne. Sannan ya kasance hijabin bayi kama da tufafi irin na kafurai. In kafurai sun keɓanta da wani tufafi, to haramun ne mutum musulmi ya sanya wannan tufafi. In dai aka ce ga wani tufafi kafurai ne suka keɓanta da shi ana sanya shi, da a ce ai wani kafuri ne, musulmai ba sa shi, to haramun ne musulmi ya sanya shi. Haka kuma ko da hijabi ne, ai akwai hijabin da matan da ba musulmai suke sawa. Don haka mu iya bakin ƙoƙari, musamman musamman a yau an wayi garin da sanya hijabi yayi karanci wa mata. To ku sani, hijabi sa shi fa ibada ne. In kin sanya shi zaki samu lada. Idan kuma baki sanya shi ba, ran tashin alkiyama Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ki. Allah subhanahu wata'ala ya ce fala yuzai, ba za cutar da su ba. In kin sanya hijabinki, ko aljani ne ya ganki, ba zai cutar da ke ba. Mu duba mu ga shekarun baya, irin shekara 40 ɗin nan, zai yi wahala a anguwa guda ma ce akwai wanda take da aljani. A shekara 40 baya zai yi wahala. Saboda me yasa? Iyayenmu na da ba su bayyana adon su, ballantana ma su fita da adon waje wani aljani ya gani ya ji wannan adon yake so. Sai ya abota da ita. Yanzu fa yau an waye garin da wai ƴan mata ba, ƴan mata da su yi aure ba, a wasu guraren ma ba, wai sai an ɗaura musu aure da aljani ko an warware aure. Domin saboda sabon Allah ya riga da yayi yawa. Don haka idan mata musulma ta sa hijabi, babu wani abin da zai cuce ta matukan ta yi don Allah. Allah subhanahu wata'ala ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Lalle Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Mu duba mu ga yau yanda muka yi sakaci mafiya, ko da Ahlus sunna ne ma da ga su hijabin su. A ai hijabin su akwai hab sunna. Akwai hab sunna. Akwai hijabin da ma wajen ma bai ma kai ma hab sunna ɗin da suke faɗi ɗin ba. Wata ma ba ta da alaƙa da ma hijabin, ba ta da ma alaƙa da gelan. A'a, ita kawai za ta ɗan ya faɗan abu ne kawai a gaban da kawai ta kama da tafi abu da ita ba ruwanta. In an tambaye ta ce nothing a man do a woman cannot do.
Babu abin da mace, babu abin da namiji da ya mace ba za ta yi ba, ita ba ruwanta. To ya kamata mu ji tsoron Allah, wannan duniya ba gurin zama ba ne wallahi. Inda nake shekara 2000, a ƙara miki 2000, a sake ƙara miki 2000, ba 6,000 ba kenan. Wallahi akwai ranan da za a ganki a kafaɗa ana nan ana tafiya da ke makabarta. Yanzu kuma aikinki ne kuma zai amfanar da ke. In kin yi aiki na gari, shikenan. A duniya an ce miki ki sa hijabi, kin ce ai akwai zafi. To da zafin kabari da zafin hijabi wanne ne yafi? Ina kamar zafin hijabi ya fi. Wallahi ba ku taɓa sanin masifa da jarabawa. Wallahi sai in kina da miji kika ga da a sashi a rami. Domin babu rasuwan da yake girgiza mata a duniya gaba ɗaya. Ko babanta ne ya rasu, ba za ta damu kamar yadda mijinta ya rasu ba. To akwai ran fa da za a raba ki da mijinki. A je a sanya ki a kabari. Kuma ke ɗayanki da zaki zauna a kabari, daga ke fa sai aikinki. Daga ke ne sai aikinki. In kin yi aiki mai kyau, ki ga mai kyau. In kin yi mummuna, ki ga mafi muni shine wuta, Allah shi kare mu. To haka abin da yasa ake wa'azi shine a gyara. Ba wai da a yi wa'azi don a ɓata rai ma wata ba ne. Domin da daman ma yi wa'azi ya ce, oke, watannin malam ya ganna fita da gele ko? Sai yasa ya tsananta wa'azi a kai na a'a. Wallahi da a gudu tare ne a tsira tare. Eh. Duk wanda zai faɗa miki gaskiya, ai yana son ki tsira ne. Wanda zai faɗa miki ƙarya, maƙiyinki ne, yana son ki je wuta ne. Wannan kuma shine aikin annabawa, wa'azi. Sai sa manzo Allah ya ce, "Al ulama warasatul anbiya'i." Malamai su ne magada annabawa. Annabawa ba su bar gadon silai ba, ba su bar gadon naira ba. A annaba sun bar gadon ilimi ne. Duk wanda ya riko da ilimi ya riko da rabo cikakke. In kin ji abu an faɗa haramun ne, kika nisanta, wallahi ke rabauta. Sai sa ranar tashin alkiyama ma, bayan an sa 'yan wuta a cikin wuta, 'yan wuta da ji wani yana ihu, sai su leƙa sai su ga hanjin cikinsa ne yana fita yana kewaya shi, kamar yadda bel ɗin inji yake kewaya wannan kan ƙarfe ɗin, ba yana juyawa ba, haka hanjin cikinsa zai dinga fita yana zagaye jikin shi. Sai wutan sai ya tsaya suna ganin irin azaban da ake yi mushi. Su ba su damu da azaban da ake musu saboda azaban su mai sauƙi ne akan azaban shi. Sai ce, "A malam, ba kai ba ne malam wani a duniya?" Ce, "Eh." To yayi haka? Sai ya ce, "Ina umurtan da ku aikata kyakkyawan aiki ne kuma bana aikatawa." Dama da a samu mutum yana umarni da kyakkyawan aiki, amma shi ba aikata. Sai Allah subhanahu wataala ya zargi Yahudawa ma ce, "A ta'muruna nasa bil birri." Shin don me yasa kuke faɗa mutane su yi aikin da zai kai su aljanna, wa tansawna anfusakum? Ku kuma kuna mantawa da kayukanku. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta at-taura. Alhali ana karantar da ke alkur'ani, kin ji an ce hijabi, sa hijabi wajibi ne. Sai aka rabu da malam dan shi yayi aure ne. Yanzu yadda mazaje suke da tsadan nan, in baka sa gele ba, wa zai ganka? Ya ga yana so in mutum bai yi dinki ja na magafa sun jaba, wane ne zai ganke ce yana so? A ke kin yadda yanzu wanda ya bi Allah, Allah ba zai sanya masa mafita ba? Ke kin gamsu cewa yanzu sai kin saba ma Allah ne za ki ci nasara a rayuwanki? Akwai daga cikin magabata ba, Jatuma Abu Hanifa, mun sha ba da labarin a nan, labarin nan mai ƙayatarwa. Jatuma Abu Hanifa, baban Abu Hanifa ba ya zo wucewa ne, kawai wucewa ya zo. Sai ga tufa ya ɗan kullo daga cikin wani gona. Kamar ki ce a yau a ce mangwaro. Sai ya ji tsananin yunwa, kawai sai ya cira, kawai sai ya ci. Sai ya tunani cewa wannan tufa ɗin na ba nawa ba ne. Yanzu gashi na ci, manzo Allah kuma ya ce, "Kullu lahamin nabata bi suhuti fannar aula biha." Duk wani Naman da ya girma da haramun, to wuta ya fi dacewa da shi. Sai ya sallama wannan gona din, sai ya ce, kai ne mai gona? Sai wani mutum ya fito, sai ya ce, kai ne mai gona? Ya ce, a ba ni ba ne mai gona. Sai ya ce, ina mai gona? Ya masa wani kwatance guri mai nisa, ya gwada masa shi mai gadi ne. Haka ya kama ya tafi kusan tafiyan wuni guda. Ya je sallama gidan wannan mutumi din, ya ce gashi gashi, ya faɗa masa, ya ce a'a, ba dan yafe maka ba sai in ka ɗauki alƙawari ni ma da ka ta aikata min kaza. Ce menene? Ya ce to ina da ƴa, ƴan nan makauniya ce, sannan kuturwa ce, sannan gurguwa ce, sannan makauniya ce. In ka yarda za ka aure da shi ke da ce ya yarda, domin a yafe masa wannan abin da ya ci ba na shi ba. Don da mu ne a yau ba, mutum da ya zo neman auren masu ya faɗi irin kalan da yake so. Ya ce yana son mai kalan Mirinda ko? Ya ce yana son mai siffan Coke ko? A yau mu ba da mu wace mata bace mutum ya kirki, a'a, mu da mu kawai muna da wani qualities da muke so, idan an cika shi kenan. Kuma wallahi wannan qualities ɗin da ya ƙare, in ba mutumiyar kirki ba ne, wallahi mutum ya ɗan sai ya sa yatsansa a baki ya ba gwammace gwanda da ba halicce shi ba. Eh, shikenan sai ya ce to in ka yarda shikenan. Sai ya ce ya yarda, sai aka ɗaura aure. Ai kusa irin auren mu na da, mutum ma bai gama ta ba na ɗaura musu aure. Shikenan ya yarda, shikenan aka ɗaura aure. Sai da daddare sai babanta ya sallama, shi wannan mutum mai gona ɗin ya sallama, ya ce ga matanka. Da ya ce ga matanka, ya ce to shikenan, assalamu alaikum. Sai baban ya tafi, shi suka tafi, sai suka abu suka shiga ɗaki, suka shiga gida da shi da matansa. Bayan shi baban ya faɗa masa ba, sai ya ce ya aka yi haka? Sai ya ce to ni ka sani tun da aka haife ni, da ya ce maka ni kurma ne, ban taɓa jin haramun ba. Yanzu dan Allah wata yarinya ce a yau a zamanin da ake zamanin andro gashin waya, a ce dai tana da andro waya ba ta taɓa ganin gidan Badamasi ba. A ce dai tana da waya ba ta taɓa ganin wani drama ba, ko na Ibro ne ko na wane ne, ba ta taɓa gani ba. In ta buɗe wayar da karatun Alkur'ani ne. Ina tsammani ko 'yan matan da suke ne, in dai suna da andro bashin da manya-manyan matan aure da in dai suna da waya, dai yi wahala a samu guda biyu ko guda uku. Sai ta ce da ya ce maka ni makauniya ne, ban taɓa ganin abin da Allah ya haramta mun ba. Da ya ce maka ni gurguwa ne, ban taɓa taka ƙafana na je wajen da Allah ya haramta mun ba. Kawai washe gari sai ɗin ya rungumi littafin sai da tafi makaranta. Sai ta ce ina za ka je? Sai ya ce dai je makaranta ne. Baban Imamu Abu Hanifa ba. Sai ya ce ya faɗa mata dai je makaranta, ta ce dawo ka zo ka yi karatu. Sai da ya shekara 18 a gurin ta yana karatu, karatun littafi, bai ƙura karatunta ba, bai ƙura karatunta ba. A sanadin suka haifi Imamu Abu Hanifa, ya zame mutumin kirki. Da rasuwansa yau shekara ɗaruruwa har yanzu ba a manta da shi ba. Me ya kawo haka? Saboda ya samu uwa ta gari. Sai sa manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In mutum ya zo kuka yarda da addinin sa, yanzu shi fa ya zo ne aka yarda da addinin sa, mutumin kirki ne, sai aka ɗauki ya aka bashi, sai zama me? Sai ya zama sai suka haifi ɗa mutumin kirki. Amma da dama za a samu yau da ga mu wannan ba da mu ne, musamman ku iyaye maza. Tana jin muryar roba roba ƙofar gida ta fito waje ta leƙa, ce ko ke ko an zo gurin ki ne kam. Ita ba ruwanta da wani bincike, ita binciken ta shine mai hali ne. Kai lalacewan ma fa iyayenmu mata a yau ya kai ma wallahi suna tambaye A ne ko B ko C ko D, wai army officer ne ko banka ko custom ne. In ba a cikin wannan categories na mutane kuma na ce to dan kasuwa ne, D ne ta haki ma na ji me na sama yi shi ballantana mi ko mun to ballantana kuma a ce malamin islamiyya ne. A ce malamin islamiyya ku ne wanda ki zo ki faɗa mun shi da kike son sa da aure? Eh.
Kuma ku je ku tambaye yaran ku, ku ce wa yake so ya zama irin malamin Arabic ɗinsu a makarantar bokon su? Kaga kowa bai ɗaga hannunsa ba. Saboda damuwar mu gabaki ɗaya, wallahi ba kai lalace mai kai ba fa malamin Arabic ɗin ba a yau a boko ɗin ma, a'a. In mutum malami ne, mata ba sa aure saboda sun san to me nasa mai ciwo, saboda shi malami ba wani kamura da yake ci. A karantarwa zai yi abin sa kawai a biya shi hakkin shi. Eh, yanzu a aikin gwamnati babu karantarwa ne in mutum mai babu aiki ne, in mutum mai son cin halal ne, in mutum ba wai ana ce sauran aikin in mutum ya yi shi ne ci haram ba ne, amma in mutum mai son cin halal ne to ya karantarwa. Babu wani hanya sai dai mutum ya sa kansa, mutum ko ai ina yake dai iya sa kansa ya ci haram. Kuma su ne wanda suke da mutunci a gurin al'umma. Amma mu yau da musamman ku iyaye mata, wallahi wannan ba damuwan ku ba ne, wallahi wannan ba damuwan ku. Ai na sha buga mana misali, akwai ta ɗaliban mu ne fa, ta kai shekara 30 bar taɓa yin aure ba. Ta yi digiri ɗinta a Najeriya, ta je ta yi masters ɗinta a waje, ta yi PhD ɗinta a wani guri. Zai ce ma akar makalla da Allah a sa da cikin addu'a, Allah sa an sami miji na gari. To maimakon ita ta ce mun tana da wani irin kalan mazajen da take so, aka yi addu'a, aka yi addu'a, har ya bar sami ta ce malam da Allah sa ciya na ce. Sai na zole ta na ce ke ce miji kike nema, to gani. Sai ta ce mun malam kenan. Eh, ce mun malam kenan. Saboda me yasa? Saboda ba irin kalan da take so ba ne. Ina fatan mun fahimta. To idan muna son mu kyankyashe yara masu albarka, yara na gari, to mu rinka duba su wa'inne ne ƴaƴanmu za su aura, ƴaƴanmu mata su wane ne kuma za su aura, idan muna son mu samu zuriya na gari. Amma ba mu son mu samu zuriya na gari, to sai mu yi abin da muka ga dama. Allah subhanahu wataala ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Lalle Allah subhanahu wataala mai gafara ne, sannan Allah subhanahu wataala mai jin kai ne. Na'am. La in lam yantahi al munafiqun.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة.
Na'am.
والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allah subhanahu wata'ala ce la in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun. In munafikai ba su haɗu ba da wanda zuciyansu akwai cuta na munafunci wajen son a ga bayan addinin musulunci. Mun saka me da muka sani, manzo Allah ya minci Allah tabbata a gare shi lokacin yana Makka. Ba munafiki a Makka. A ko mutum ya imani ne ko ya kafirci. Amma da manzon Allah ya zo garin Madina sai aka fara samun munafukai. Shi munafiki yana tsakiya ne, shi baya musulunci baya kafirci. Kabansa ɗaya na musulunci, kabansa ɗaya na kafirci, shi ne munafiki. Su ne wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Munafikai suna ƙasan ƙasa na wuta. Ƙasan, saboda su sun bi munafikai, sun bi kafirai illa. Eh, domin shi dai ya ɗauki sirrin musulmi ne ya je ya faɗa wa kafirai. Eh, shi yana son ya ga bayan addinin musulunci ne da musulmai. Allah subhanahu wataala ce wal murjifuna fil Madinati, da masu ɗaukan maganganu suna kitsawa a cikin garin Madina. Allah ce la guriyan naka bihi. Lalle tabbas in ba su bari ba da mu ɗora ka a kansu, bayan da suka iya, dole su bi tsarinka, dole su zauna a ƙarƙashinka. Allah subhanahu wataala ya ce summa la yujawirunaka fi illa qalila. Kai ƙarshe ma ba za su yi maƙwabtaka da kai ba, ba za su zauna da kai a cikin garin da ba sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Saboda matsala irin na munafukai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah hatta in yaƙi fa manzon Allah da ya je, inda manzon Allah da ya je wani gari, garin na ta yamma ne, sai manzon Allah ce dami ta kudu. Sai an fita daga garin Madina sai a ga manzon Allah ya kewaya ya canja hanya. Saboda me? Saboda matsala irin na munafukai. Eh, shugaban shi ne Abdullahi dan Ubay dan Salul. Ba irin abin da bai yi na munafunci bai gaba addinin musulunci. Kai akwai lokacin da an zo an kewaye manzon Allah ma a cikin garin Madina. Kafirai suna wajen dutsen Uhudu. Bayan sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida, manzon Allah ya nemi shawarin sahabbansa, sahabban sun ce kawai mu fita waje.
Mu same su. Bayan ba yawa sosai kuma an zo an same su a gida, sai da Abdullahi dan Ubay dan Salul ya ja wasu daga cikin ɓangaren mutanen Madina ya ce amma kowa waye ne. Yan uwansu sun zo daga Makka, da ya tura ku a je a halaka ku, ya zama suna riƙe da Makka, suna riƙe da Madina. Haka ya ja hankalin wasu ya koma da su gida a yaƙin Uhud. Saboda matsala irin na munafunci. Akwai munafunci na aƙida, shine wannan. Akwai munafunci kuma na aiki, shine ake ce masa ƙaramin munafunci. Munafunci na aƙida irin munafuncin Abdullahi dan Ubay dan Salul shine ake ce munafunci, babban munafunci wanda yana fitar da mutum daga musulunci. In mutum ya mutu yana irin wannan munafunci na aƙida, to lalle zai dawwama a cikin wutar jahannama. Amma ƙaramin munafunci shine iza hadasa kazaba ko? Ayatul munafiqu salasa, alama mutum munafiki ne guda uku ne ko? Iza hadasa kazaba, in zai yi magana sai yayi ƙarya. A lokacin da zai magana sai yayi ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in an yi alƙawari da shi sai ya saba. Wa iza tumina hana, in an yi da shi sai ya ince. Yanzu wannan guda uku waye tsallake? Ba sai yan kaɗan daga cikin mu ba. Akwai ƙaryan da ya halasta, amma mafiya yawa ba ƙaryan da ya halasta ba ne muke yi. Mai gidanki ya baki ki yi abinci, baki samu kin yi bare je ya dawo. To yanzu wannan ya halasta ki yi ƙaryan da zaki gamsar da shi cewa kan ransa ya ɓaci, ya yadda ya amince da yanzu ki yi abinci ɗin ba ta da ɓaci da ba. Wannan ya halasta. Ya halasta mutum ya yi ƙarya wa matansa, ba kuma ƙarya na kullum ba, ƙarya da zai kasance maslaha. Ya tashi dai fita, ta ce yau ɗin nan ba abin da nake buƙata, yau ɗin nan in baka kawo daɓuri ba to ni na bar gidan nan. An ba a sa maka, ana samun haka. Sai ce ba komai, in na fita zan zo da shi. Ya fita bai je ya samu kuɗi ba, sai ya dawo. Ya san cewa wannan mata to za a samu damuwa. Ko shi kenan sai ya dawo da madidinsa guda biyar ko guda shida. Ransa a ɓace. Ce me faru mai gida? Ce tun da na fita akwai wanda nake jiran sa ya kawo min kuɗin sa miki daburi, har ma na sayi madidi bai zo ba, dala ki haƙuri. Ran sake komawa idan ya dawo don su. Wannan me zai fahimta da ita kuma za ta yi haƙuri. Amma ya zo ya jefe ta da shi ya ce in ba za ki ci ba ki bari a gidan ku ci irin wannan ake ci ba, kaga matsala. Rashin haƙuri sai kaga akan magin ₦500 an aure ya tsinke. Saboda mu mazajen babu lafazi mai daɗi a bakin mu. Wani yana Allah Allah ne an bata masa rai a waje, to yanzu bari ya zo gida ya wuce. Ke kuma ya zo da ɓacin rai, maimakon ke kuma ki tarbiye shi da abin da ya dace, ke kuma ke ki fara tarbiyarsa da kaza. To fa ni na gaji da irin wannan zaman, jiya ma na yi cikon gishiri, yau ma ka ce magi a yi maneji, ni ba da iya wannan zama sai ka ce prison ba. Sai a ga akan ɗan abu ƙalilan an rabu, kuma akwai sauran ƙauna da soyayya ɗin. Sai ga ke sallama, baban ku na nan ne? So eh, baban mu yana nan aiki, na zo in duba ƴaƴana ne. Sai ta ɗan riko ɗan inda zo tana gidansu kuma tana ciyar da tsohon mijinta. Saboda me yasa? Saboda akwai soyayya da ƙauna, kuma haƙuri an gagara a yi haƙuri. Wallahi da dama haka yana faruwa, da dama haka yana faruwa. Sai yasa ni na sha faɗi, ba alfahari nake yi ba, ina gode mala ni zai wahala wance na sake mata. A'a, zai wahala sai tura kai tura. A'a, ni zai yi wahala. Yadda kika dama haka zaki sha, ba duka, ba zagi, ba kiuya, ba biyan buƙata. Ina ba da mun fahimta. Amma dan matsala dan kaɗan a yi saki, dan matsala dan kaɗan a zagi uban macen, dan matsala dan kaɗan a ɗebo kayanta a zubar a waje. Wannan ba karantarwa addinin musulunci ba ne, ya kamata mu fahimci wannan. Ke ma dan matsala dan kaɗan a gagara hakura, kin ɗauki jakkanki, kin rataya, kin sa hijabi fu, kin kama kin tafi. Me amfanin shi? Me wani ma ga manyan 'ya'ya, watan ma ga manyan 'ya'ya, an gagara hakura. Wannan kuskure ne. Ya kamata mu fahimci wannan karantarwa addinin musulunci. Zamantakewa tsakanin mace da miji addini ne, addini ne. In kin yi mai kyau za ki samu lada, in kin yi mummuna kuma za ki samu azaba. Allah shi kare mu.
Allah subhanahu wataala ya ce na mal'uni.
ملعونين.
Na'am.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Allah subhanahu wataala ya ce mal'unin, su munafukai la'anannu ne. Ai duk mutumin da zai ɗauki sirrin musulmi ya je ya kai makafiri, ai wannan ya zama la'ananne. Ka ɗauki sirrin ɗan uwanka mai imani, manzo Allah ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'da. Mai imani da ɗan uwansa mai imani kamar wani gini ne, shashi yana ƙarfafa shashi. Ba fa wai tsakanin mai imani ne zai ɗauki sirrin wani mai imani ya kai wa mai imani ba, a'a, sirrin mai imani ne ɗan uwansa mai imani ne ɗauka ya kai wa kafiri. Eh? Ai ko sirrin tsakaninki da mijinki ma na magana bai halasta ki je ki faɗa ma uwanki ba. Ko sirri tsakaninki da mijinki bai halasta ki je ki faɗa wa babanki ba. Duk abin da mijinki ya miki ki yi haƙuri. Idan abin ya kai turayen da a kai waliyai su shiga, to wannan sai waliyai su shiga. Amma ɗan abu kalilan kin je gida kin faɗa cewa yau ba tun da aka kama Ramadanan nan yau ba ko silin nama ɗaya ba mu sa a miya ba mama. Ta ce, eh? Sama ke tsohuwar ta ce, "Eh? Tun Ramadanan nan ga gidan su wancan ma da ba su kai mai gidanki arziki ba, kullun da nama, kullun da na." Kun ga daga gobara kuma kenan. To haramun ne mace bai dacewa ta ɗauki sirri tsakanin mai gidanta da ita ta je ta faɗa ko mamanta ne. In kina yawan ɗaukan maganan gida, magana tsakaninki da mijin kina faɗa mamanki, to ba za a yi zaman lafiya ba. Sai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mutum yana dukan matansa, kar ka tambaye shi dan me yasa. Ko ke ne kika je gidan yarki kika ga ana dukan ta, gida ya rikice, ki ce assalamu alaikum, ki juya ki tafi, ki fita harkan su. In kin ba da rashin gaskiya ma ɗaya, matsala ya zo aka samu saki, to yanzu in ta jima a gida, ta jima a gida, kuma akwai sauran soyayya tsakaninta da mijin, ce amma mama na ne ma ta kashe mu aure, dan abu kalilan ta gagara ta yi haƙuri. Sai yasa iyayenmu na da duk maganar da yan sun kawo musu da su yi shiru, ce ki yi haƙuri, ko ma ɗaki ki ce ki zauna ki yi haƙuri. Zama aure haƙuri ake, ni ma haƙuri nake, babanki ma haƙuri yake yi. Eh, babu yanda da a ce an haɗu biyu ba a samu damuwa ba. Hausawa ma sun ce tsakanin harshe da haƙori ma ana samun damuwa. Ko wata rana haƙorin da ya ciji harshen, sai a yi haƙuri. Matsala ya faru a yi haƙuri, a rinka kai hankali nesa. In aka kai aka kawo hankali kusa, to yanzu da a yi abin da kuma a dawo da hankalin kusa, kuma lokacin hankalin ya je nesa bari ya dawo kusa ba. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ce aina masu kif, duk yanda aka same su uku zu a kama su. In an samu daular musulunci aka fahimci cewa su ɗin nan suna taimakon kafirai, sun ma fita yaƙi tare da kafirai, sai aka same su a filin yaƙi, Allah ce uku zu ku kama su, wa qutilu taftila, ku kashe su kisa yadda ku kashe kafirai, domin sun je ne su taimaki kafirai din. Allah subhanahu wataala ce sunnatan lahi, muje.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Na.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah subhanahu wataala ce sunnatan lahi fil ladina khalaw min qabl. Haka anyan Allah yake, duk bayanan nan haka yake cikin wa'inda suka gabace ku. Allah subhanahu wataala ce walan tajida li sunnati llahi tabdila. Hanyar Allah haka yake, ba taɓa samun canji. Na'am.
يسألك الناس عن الساعة.
Na'am.
قل إنما علمها عند الله.
Na'am.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yas'alukan nasu, mutanen Makka suna tambayan ka anis sa'a, wai yaushe ne alkiyama da ya tsaya, yaushe ne duniya da ya kare? Yanzu akwai wanda ya san ran da duniya da ya kare? Akwai wanda ya san ran da alkiyama zai kare? Babu, babu. Gaibi ne, ba wanda ya san kuma gaibi sai Allah. Ba wani likitan da ya san gaibi, ba wani telan da ya san gaibi, a'a, ba wanda ya san abin da ya buya cikin qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardal gaiba illa Allah. Ba wanda ya san abin da ya buya cikin sammai ko ƙasa sai Allah. Yanzu kowane ɗaya daga cikin mun nan akwai ranar da in wannan rana ya zo masa da a neme shi a rasa, ya rasu.
Amma wa ya sani? Allah shi kaɗai ya sani. Eh, lokacin yana ne yana zuwa, magana ya ƙare. Shikenan. Yanzu wani jiya ya rasu, wani ma yau ya rasu, wani kuma an jima da ya rasu, wani kuma gobe da ya rasu. Baki san ko ke ba ne ko ni ko wance ne, ba wanda ya sani sai Allah. Allah subhanahu wataala ce qul inna ma ilmuha indallah. Ka ce musu sanin lokacin da alkiyama da ya tsaya yana gurin Allah. Allah ya ce wa ma yudrika la Allah sa'atu takunu qariba, wa ya sanar da kai alkiyama ya kusa? Har a tambaye ka wai lokacin, alhali ba wanda ya san alkiyama yaushe ne da ya tsaya, yaushe ne duniya da ya ƙare, sai Allah. Amma akwai alamomi na tashin alkiyama ya kusa ko? Akwai ƙananu, akwai manya. Ƙananu daga cikinsu kamar su wanne? An talidal ammatu rabbati ko? Shine baiwa ta aifi mai gidanta. Ta aifi mai shi, ya baiwa ta aifi mai gidanta? Shine iyaye su zama ƴaƴa, zama iyaye a ƙarshen duniya. Abin da kike so ɗanki ta yi amma ba za ta yi ba. Amma ba za ta yi ba. Dole ke za ki bi ra'ayin da ce yaran yau sai dai a bi abin da suke so. To alamomi na tashi alkiyama ƙarami kenan ya fara bayyana. Ina ga ko ba mu zo ba mun kusa. A Ramadana na ma da iya samu akwai da ta ce mai ta yi kaza ta ƙi. Wai mai dama dama ne za ta yi shiru, amma da ce mama ni ba zan sami yanzu ba. Eh, ki aibe ta, ki sha wahala da ita. Cikinta wata 9. Sannan duk wannan wahalan ɗaukan ɗawainiyar ciki wata 9 na ba bai ki nishin naƙuda ba. Bai kai nishin naƙuda ba. Amma duk da haka ta zo duniya ɗin. Kin sha wahalan ɗaukan ɗawainiyar ciki, kin aife ta. Ta zo duniya kullum sai kin sai pampers, kullum sai kin yi adashe, adashe na pampers, adashen da ba ɗauka. Wallahi da iya samun wata ma in ba ta da kuɗin pampers ba haka za ta tsohon pampers ɗin ta shanya. Eh, saboda me? Saboda wai kar iyan fitsari ya dame ta. Amma ta gama shan wannan wahala da ke, amma ta ce wance dalla gari ya waye yi mun wanke wanke, nake ce mama wanke wanke kuma ga yara ƙananu. Akwai ta yarinya wanda mama ta kawo mun karanta, ita kawai ta ce mata wanke, ta ce mama ni kuma ga yara ƙananu. Ban san lokacin da a gaban maman na kifa mata mari ba. Ke yanzu kin kai wani matsayin da mamanki ba za su sake wanke wanke ba. Ke yanzu kin kai wani matsayin da mamanki ta ce ki yi kaza ki ki. Kin kai wani matsayin da mamanki ba da ta hana ki abu ki ki hannuwa. Mu duba dai muga yadda iyayen mu suka sha wahala. Wallahi abin da yasa muke tsananta magana akan irin wannan, wallahi in muka samu wannan gaba muke wannan magana din, wallahi mafi yawa wallahi biyayya ma iyaye mana karanci. Biyayya ma iyaye mana karanci. Biyayya ma iyaye mana karanci. Wata ma tana ganin dan rashin kunya ma tana ganin ma kanta ɗaya ne da mamanta. Eh, don ta raina mamanta ma hijabin mamanta za ta ɗauka ta sa ta fita abinta. Takalmin mamanta za ta kama ta sa ta fita abinta. Eh, kuma wallahi da a samu, ni dai ban san nan garin ba, amma wallahi wajajen da na fito wallahi ana iya samun kaga budurwa ta kai wani matsayin da wallahi hijabin mama take sa tana gwada miki cewa fa aure take buƙata ba kanku ɗaya ne. Ki yi hatara ba wani lokaci ba mamaki wani lokaci za ta shaƙe wuyanki. Wala tana ki yi hatara. Ai malamai sun ce akwai alamomin da ake iya gane budurwa tana son aure. Gari ya waye ta ki fitowa daga ɗaki da wuri. In da ta yi waya ta rinka waya hankali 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 hankali. Tana yawan komawa gefe ita ɗaya. To in kin ga wannan alama ɗin to maza maza ki yi shawari da mai gidanki. Ya kamata yarinyar na fa a yi ƙoƙari. A yi ƙoƙari kada ta zo tafi ƙarfin mu. Abin da aka samu ba sai an samu wani mai tsada ba. A tattarkace abin da za a tattarkace ko a kai mata. A sauka lafiya. Shine zaman lafiyanki. Amma wallahi ana iya samun yarinyar da ma suke dambe da uwanta. Dambe. Allah shi kare mu. Wannan ga cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan kuma alamomin tashin alkiyama ya kusa shine a samu ɗaukakakku sun zama ƙasƙantattu, ƙasƙantattu kuma sun zama ɗaukaku.
Ai ko a nan angon mu shaida ne haka. Yanzu mafiya yawa gidajen wanda ba mu ba da gansu su ne suke da girman gidaje. Amma mu kuma mafiya yawa gidajen mu me ƙasa ne. Da ga suna shiga abubuwa matsa to iri in an ga kaskantattu sun koma sun zama ɗaukakakku, to alaman tashin alƙiyama. Sai sa manzo Allah ya tsaya minci Allah tabbata gare shi ya ce ya tadawaluna fil bunan, za su dinga tsawaita gini. Za su dinga tsawaita gini. Saboda a lokacin arziki dai wadatu sosai din gaske. A lokacin kuma bayin Allah na gari kuma za a samu kuma arzikin ya musu ala, sai dai me? Sai dai wanda ba na gari ba. Kuma mun fara zuwa wannan lokaci za ga mutum ne wanda mutumin banza amma ya mallaki miliyoyin kuɗi. Ga abubuwa na mallakan kuɗi, ke kuma kina ganin ke mutumiyar kirki ne, amma sai kiga miliyon da yawa ki taɓa riƙewa ba. Allah shi kare mu. Na'am, inna Allah.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Na'am.
خالدين فيها أبدا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, na'am, mu je.
خالدين فيها أبدا.
Na'am.
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira. Allah ya tsine makafirai sannan ya tanadar musu da wuta ta sa'ira. Ita wuta ta sa'ira malamai suka ce babu wani hayaki a cikinta, zallan wutan ne kawai. Ai wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai ko? Babban ƙofar da shine jahannama. Akwai hudama, akwai saƙara, akwai laza. Allah ce nazza'atil lishawa. Ko? Ana jefa mutum cikinta, naman idanunsa ne gaba ɗaya zai kwaye. Da Umar adabara wata walla ko? Ana sa wanda an kira shi a duniya ya juya ba ya ce shi ba ruwansa, an faɗa mata gaskiya ya ce ba ruwanta. Allah subhanahu wataala ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. In kafiri ya mutu bai musulunta ba ya mutu kafiri zai dawwama a wuta. Allah subhanahu wataala ce la yajiduna waliyan, ba za samu wani masoyi da zai kare su daga azaban Allah ba, wala nasira, ba za samu wani mataimakin da zai tsare su daga azaban Allah ba. Na muje.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ويلتنا أطعنا يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Ya laitana. Na'am.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari, ran da a ja su akan fuskokinsu zuwa cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya sai su ringa cewa ya laitana, kai mu, ata'ana Allah, ina ma da mun bi Allah, wa ata'ana rasul, ina ma da mun bi manzon Allah. Ana ce musu a duniya wadda ta Allah da bauta, Allah bai da ɗa, bai haifa ba, bai wasa ce kar ka ji su annabi Isa dan Allah ne. To ranar tashi alƙiyama da ce kai kansu. Kun san ko a duniya ne mutum ya ce kai to, ai yana nadama ne ko? Nadaman da ba zai masa amfani ba. Sai yasa wani dattijo ya ce in ka ji an ce Allah ya kiyaye to na gaba. Wannan kan ya riga da ya faru ai. Ko menene in dai kin ji an ce Allah ya kiyaye, to ai ya faru ne, na gaba ne ake roƙo ko? Shi kan wanda ya riga da ya faru. To su ma ranar tashi alƙiyama kafirai za su nama ce ya laitana, kai can mu, adana Allah, da ma mun yi biyayya ma Allah, wa adana rasul, da mun ina ma da mun yi biyayya wa manzon Allah. Wa qalu, zai ce rabbana, ya Allah, inna adana sadatana, mun bi shugabanninmu ne, wa kubara ana da malamanmu. Eh, ya ce ki makale hoton wani malami kawai ba damuwa ba, ai soyayya ne, in kin zo faɗuwa ma ki kira sunansa ba komai. Eh, in da ki aure ki maulidi abinki, ki taka rawanki abinki, son annabi ne shi ma. Kin bi duk maganganun da yake faɗi. A ce mata musulma ta yi rawa wai dan ta samu wani abu na ci gaba ko ta aihuwa ta yi rawa, ta sa DJ tana rawa. Iyayenmu na da inda son annabi ne da sun riga mu. Ko yanzu mamanki ta yi rawa da ta haife ki, tambaye babanki ina raye, ta yi rawa? Eh, Yanzu idan aka ce maman ki yau ta yi rawa, ana buga ganga, mai DJ yana buga ganga ta yi rawa, ke kya ji daɗi a ce ga maman ki tana rawa? To yanzu ai wanda kika yi ne shine yanzu abin da zaki sakanta ma Allah a sa DJ kina rawa. Ke baki san dan yana da haƙƙi akan ki ba? Baki san shi wannan dan yana da haƙƙi akan ki ba? Shine na farko, duk abin da ya saba makarantarwan Allah, ya saba makarantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana ya saba ma littafin Allah, ya saba ma karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ki nisance, kika ki nisanta, toran tashi alkiyama da ku yi shari'a da wannan yaro. Amma mu duba mu ga irin wayannan abubuwa yana faruwa, babu ruwanmu. Hatta fa malamai suka ce idan mata tana da ciki, in mata tana da ciki, duk abin da take buƙata, matukan mijin yana da hali, ya iya bakin ƙoƙari ya kawo mata. Malamai kimiyyar likitanci suka ce abin da ake fara halitta a jikin mutum shine wani shape ne kamar koyi, shine wanda zai zama kamar shape ɗin koyi haka. Wannan ɓangare, duk abin da ke wannan ɓangare, akwai kunne, akwai kaza da kaza haka. To akwai wani sinadari da zai rinka zagawa cikin mata ɗin. In ya je ya nemo wannan sinadari bai samu ba, wanda kamar misali da halicci kunne ko da halicci farce, in bai samu ba, sai a sa wannan mata mai cikin son wannan abin a bakin, sai ta nema a waje. Sai sa zaki ga wata matan ta nemi alli tana ci ko tana da ciki. Wata ta ce a ɓantaro mata tukunya, tukunya irin na ƙasa ɗin nan, tana gutsara. Wata ma sai ta je ta buɗe shadda, ta sa bakin ta tukuna, ta ji tiririn shadda ne ya shiga bakin ta tukuna ta samu zaman lafiya. To sai ya sa malamai suka ce matukan mutum yana da halin da zai saya wa matarsa abin da take buƙata tana ciki, ya sama, domin yana da alaƙa da tarbiyyar yaron. To amma ke yaron ya fito duniya, abin da zaki fara gode ma Allah shine ranar 7 ɗin da a yi masa addu'o'i da ya dace daga ranar da aka haife shi har zuwa iya rayuwarsa. Mu duba mu ga Maryam da ta haifi Annabi Isa alaihi salam, addu'a ta fara yi masa. Shi ma maganar da ya fara yi shine me ya ce? Inni Abdullahi ataniyar kitaba waje alani nabiyya waje ani mubaraka aina ma kuntu wa wasani, ya mun wasiya da yi wa barin bi walidati, in yi biyayya wa mahaifiyana. Saboda me? Mahaifa suna da tsananin hakki, hakki mai girma akan ɗansu. Amma ke kin samu aiwa, ke da mota yi DJ kice wa saboda wani kuɗin da za a tara miki kawai. Eh, saboda kuɗin da za a tara miki, kuɗin da za a tara miki da ki iya cinye shi kafin ma ki haifi yaron. In aure kika yi, in kuma kin ayu kafin ki wani aihuwan ma wannan kuɗin ya ƙare. To amma yanzu ke kin gwammace wanda ki samu kuɗin tarbiyyar yaron ya lalace. Kuma da dama za a samu a gurin yan matan da sun yi aure, da ga an ga alhamdulillah an yi walima, an zo an yi wazi, an yi komai, ƙarshe kuma da a koma kuma da abin da ake ce masa ajo na zuwa zauna ana mata manne. To me amfanin shi? Kaman ke da baki kawo zuma, ga zuma mai kyau zaki kawo kashi ki diga. Yanzu wannan zuman da ya lalace ko ba da ya lalace ba? Wannan zuman da ya lalace. A shekaran jiya a ran da muka fara tafsiri, sai da muka yi bayanin wani fa kasuwa kawai ya je ne, saboda ya yi test ɗin abu ne bai saya ba. Shi wannan abun sai da laifin bai tsaya kansa ba, sai da ya shafi ɗan shi, ɗan ya zama mara kunya. To ina ga ke kuma kin buga ganga a aurenki, kin samu ƙaruwa kuma kin buga ganga. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Abin da ya sa muke barin wannan ba don mu ci mutuncin kowa ba, a'a, don mu gudu tare mu tsira tare. Allah subhanahu wataala ya ce wa kubara ana muka bi manyan malaman mu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu daga hanya. Su da kansu za su faɗa cewa sun bata hanya. Shi wannan malamin shi ma da ya ce ki kaza, ki kaza, ki kaza, shi ma ranar ta kansa yake yi. Yau mai firil mar'u ko min ahihi, ranar mutum da ya gudu ma ɗan uwansa, wa ummi wa abi. Kun taɓa ganin bala'in da ya sa mutum ya gudu ma uwansa, ya gudu ma uwansa? Ai sai bala'in alkiyama. Eh, za ki gudu ma uwanki, za ki gudu ma babanki, saboda mai kar su roƙe ki komai. Saboda wannan bala'in wannan ranar sai kin ga kanki aljanna shine kin tsira. Amma in kin ga kanki ba aljanna ba, yanzu kin shiga cikin damuwa. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ya ce na mu je rabbana.
ربنا آتيهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah subhanahu wata'ala ce rabbana atihim bi'faini min al'azabi, ya Allah ka ninka musu ninki na azaba, wal anhum, ya Allah ka la'ane su la'anar kabira, la'ana mai girma. Na muje.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Na'am. Insha Allah nan da mu tsaya, abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu lada. Wanda ne kuskure, wanda ta gano kuskure na buƙatar gyara, idan da kuma kiɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mu kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ya fi mana. Ko akwai tambaya sai mu amsa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Garin su. Na. In mutum zai daga alamar zai mutu sai ya ce a binne shi a garin su, kar a binne shi a wajen da ya mutu. Wannan wasiyan ba za a yi amfani da ita ba. Matukan wannan garin akwai makabartan musulmi da a binne shi a wannan garin. Wani ita ce ake ce mata wasiya ja'ira, a gurin da a binne shi. Ba za a yi amfani da wannan wasiya ba, kuma ba a saba ma Allah ba. Ina fatan mun fahimta, wannan shine abin da ya fi dace. Wa alaikum assalam. Na'am. A idan yana karatu a bayyane ne ba zai karanta ba. In liman yana bayyana karatu ne ba zai karanta. Sai dai a karatun da liman yake ɓoye karatu ne mutum ana sai ya karanta Fatiha. Wannan shi ne. Na kamar yadda muka sani a ƙarshe shi ne wannan makaranta ne na yara da na mata. Kuma a wannan wata mai albarka mu yi amfani da wannan wata wajen musamman aikata ayyukan da ya dace. Musamman inda za ku gani wannan makaranta, musamman wannan masallaci yana buƙatar mai taburmai shimfiɗu. Wanda Allah subhanahu wataala ya hore mata tabarma ko ɗaya ne, ko da ki haɗa ne da ke da mai gidanki, ko da ku haɗa ne da ke da wata, ku saya domin a ribanci wannan wata ɗin. Ina fatan mun fahimta. Wanda Allah subhanahu wataala ya hore mata taburma ko guda ɗaya ne, ko ma za su haɗa ne ana buƙata a wannan makaranta ɗin, ko ma ledan siminti ne ana buƙata, saboda akwai wajen da yara suke zama a makarantar yara, akwai kuma yanda yara suke sallah, da yi amfani da shi wajen sallah na yara da kuma amfani da shi wajen kuma sallah cikin masallaci. Allah ya samu dace. Allahumma izzana bi islam wa karimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد شر عليه. اللهم من أرادنا بخير فشره يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.